Godewa Allah, ina godewa Allah, ina godewa Allah. Mun zauna tare da limamin gari Malam Adamu, mun zauna tare da limamin gari Malam Ma'arufi, mun zauna tare da limamin gari Malam Umar Ma'arufi, mun zauna tare da limamin gari Malam Abdullahi Ma'arufi. Ga yau muna tare da Malam Yahaya Ma'arufi. Allah Ubangiji ƙara masa mu jami'a. Allah ya bamu da shi, Allah ya bamu da shi. Kada wanda su bai bayan sa kuma Allah ya sama tare da su. To alhamdulillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hafizal ilahu karamatan li Muhammadan aba'uhu amjadi saunan li ismihi taraku sifahu falam yusibhum arihi min Adam wa ila abihi wa ummihi. Ya rabbi salli ala alladhi lawlahuma kana al-wujudi bi asrihi mawjuda ma alladhi kassastahu bi mahasini salaba al-kalima biha wa ayyam huda. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. To kamar yadda ƴan uwa al'ummar garin Tambura da kewayenta gabaki ɗaya suke cikin wannan gari mai albarka na garin Tambura, a tare da mu akwai babban uba, babban jagora, babban kadimi, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Fadilatu Sheikh Yahaya Ma'aruf. A kusa da shi akwai babban na'ibin limamin Tambura, shine Fadilatu Sheikh Mahiru Abdullahi Ma'aruf. A kusa da shi akwai na'ibin na'ibi, shine Fadilatu Sheikh Abdulsalam bin Umar bin Ma'aruf. A kusa da shi akwai babban muƙaddamin Tijjaniya na garin Tambura, Fadilatu Sheikh
Yusuf Ali.
Yusuf Aliyu, shi ne babban muƙaddamin Tijjaniya na garin Tambura. A kusa da shi akwai babban muƙaddami na garin Tambura, Malam Husaini Salihu, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na garin Tambura. Sannan akwai babban limamin mu na waje, Malam Usman Umar, Allah Ubangiji ya ƙara man lafiya. Sannan akwai kuma wanda Kadimi kuma.
Kadimi. Ɗan kadimi kuma.
Ɗan kadimi, ɗan gidan limamin Tambura, Malam Yahaya Ma'aruf.
Na'am.
Sannan akwai jagoran kwamiti na wannan guri, duk da bai ƙaraso ba, a gefen na'ibin na'ibi akwai Fadilatu Sheikh Nazir Abdullahi Ma'aruf, Imamu Darul Hadis na garin Tambura. To duka dai muka dawo gaban babban uba, babban jagora Malam Yahaya. Za mu yi ma tambayoyi wanda ba su gaza kamar guda uku, insha Allah. A yanzu malam za mu fara ba shi dama ya gabatar mana da kansa cikin ikon Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بجاه سيد الورى صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. To abin da muke so mu ji daga bakin babban ubanmu shine, shin wannan gida shi ya fara yin limanci a cikin wannan gari?
Na'am. To amsa ita ce, wannan gida ba shi ya fara limanci ba a wannan gari. Akwai gidaje guda biyu. Akwai gidansu Aminu Dijango.
Na'am.
A nan aka fara, sannan kuma gidan Malam Sani Karamba. Wa'annan su ne suka fara limancin Tamburawa kafin wannan gida ya fara.
Ya ce me makasudin?
Makasudin haɗa wannan taron kowa ya san shi. Duk wannan Allah i bashi arzikin duniya da lahira ya san cewa makasudinmu murna da farin ciki da zagayowar watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine makasudin da i tara yara da manya, maza da mata. Dube ni inda nake ta farin ciki, dubi inda kake murmushi. To duk al'umma ma ta Tambura ga baki ɗaya haka take. Makasudin kenan.
Dama an saba yi ko kuma a'a, wannan shekara shine na farko, kuma aka shekara nawa ana wannan taro?
Ai wannan taro na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi ya girme ni. Ya kai tun ina fitowa ina rarrafe na zo na ga ana yin sa. Ko in faɗa maka sunan wannan na ga ina yi? Akwai limamin Tambura Malam Muhammadu Ma'aruf. Wannan ya karɓi limanci daga wajen Malam Adamu bayan shi Malam Zangina. Wa'annan su ukun nan, ai wannan babban tauraro Malam Ma'aruf shi ifara maulidin nan a wajensa muka zo muka samu, haka muke rarrafowa har ta kai muna kallo, har ta kai muna faɗa, har muka iya. A taƙaice yanzu ni na kai shekara 80 ba kaɗan.
Na'am.
To haka na zo na sami ana yi.
To daga wace shekara zuwa wannan shekara, a wani irin ci gaba a gani a wannan gari?
Ai ni kaina ɗan jarida, Allah ya ma albarka. Ban taɓa samun lafiya da ci gaba ba irin wannan shekara. Kullum sai in ga bara ya tafi yau. Yau tun da muka fara sai in ga wani kaman wa'yansu abu ake daɗa tsarawa daga Allah. Abin da nake zato sai in ga ya ninka. In ina zaton zan abu ɗaya sai Allah ibada dama ai goma. Su wa'yannan na'ibi dube ka gani haka. Amma wallahi da lafiyarsa da komai, wallahi abin da i ya ninka na bara. Wa'annan samari matasa, to ban san hikimar da ta kawo ba. Yau kaga ga mama muna yin shira da kai. To wannan ina daga cikin ci gaba, kuma babban ci gaba. Wallahi ta'ala an shiryar da yara, an dasa musu son manzon Allah, ka gansu. Duba bayanka, duba kallaci tukuna. To wallahi duk ɗan Tambura yanzu haka yake da san manzon Allah. To balantana wannan yake da hankali, isan manzon Allah, isan amfanin manzon Allah, isan arzikin manzon Allah. Wannan shine babban ci gaba da muka samu a Tambura. Wallahi duk an kore shedanin Tambura, an kawo arzikin Tambura, san manzon Allah.
Shehi, me kiran ka ga matasa na wannan gari? Duba da gashi kun kai shekara shekaru kuna wannan abu, kuma ko da yaushe kuna ƙara lafiya. To wani kira za a yi wa matasa don su ma su dage da irin wannan lamari su kai irin shekaru?
Tuna abin su kawai. Fata shabbahu in lam takun misluna. Duk abin da suka ga ana yi a gidan nan, wallahi su tsaya kawai. In suka yi gwargwadon ikonsu, to wallahi shine kawai nasihar da zan musu, shine gatansu, kuma shine ƙaunar da zan yi musu. Matasa, a riƙe abin da aka muna yi ɗinnan, wallahi shine mutuncinku, shine addininku. Babu wani wanda zai iya yin addini fiye da wannan. Babu wani mai mutunci fiye da wannan. Saboda haka matasa, muna fatan za ku inga koyi da ainihin magabatanmu. Kuma dama dai karatu ba shi an ce ba, karatu daban, fahimta daban, aiki daban, to kuma dacewa da yadda Allah ya so daban. To shi kenan, ai karatu ba dan na gada ba, ai karatu da kyakkyawan niyya da ikilasi, sai Allah ya kai ka makamin da Allah ya kai liman ma'arufi da shauran ƴan uwansa gabaki ɗaya, da mu da muke ɗan dogarawa. Kun ji ko matasa, abin da ake muku kenan. Alaikum bi taqwallahi wal iqtida'i bil qudama. Ita kenan wannan abin da zan kira ga mu.
To kamar dai wannan tambayar ita ce za ta zo ta ƙarshe wurin babanmu kuma kaka.
Da ƙarshe shi me kiran ka ga al'ummar Najeriya da kuma Najeriya duba irin wannan hali da ake ciki?
Ai wa abu ne mai sauƙi. Nan na'ibi, wallahi da na jawo tun huɗu ba sai mu a file ke. Su 'yan Najeriya yanzu kawai suna ganin kowaye kowaye ne, ba wannan ba, ba tsadan fetur ba, ba wani shugaba ba. Kyale shugaban, kuma wa Allah.
Wala nabluwannakum, malam, karanta mun ji.
من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله.
To kaji, wannan ce huɗubar da muka karanta ta haɗe duniya gabaki ɗaya. Duk duniya wannan abin ne, ba kuma wani ba ne, Allah ne. To saboda haka abin da muke kira ga jama'a, wallahi addu'a yanzu. Komawa ga Allah shi zai yaye wannan, shi ike da iko. Babu wani abu la ta taharraku misqala zarratin illa bi iznillahi. Babu wani shugaba, babu wani bayahude ko mai makirci da isa ya turo mana wani abu. Mu koma mu cikin kanmu, haka ne? To Allah ya gyara mana. A ƙarshe ina faɗa musu mu umma ce, al'umma ce, ‘yan gata, masu laifi. Ubangijinmu fa mai gafara ne. To dan Allah mu tsaya mu koma ga Allah, kuma kowanne ya tsaya a tsakaninsu da Allah. Yiwa fahasib nafsaka wa qallilil amala. Kowa ije iga ya kai, kai ya kake, me kake so, menene manufarka? An ka sanya ka ga cewa akwai manufar Allah ko a addini, ja baya. Dan an taka ka, dan an kashe ka wata ne. Kyale manufarka, manufa addini ita ce aba. Kar ka damu da kai din. Akwai sahabbai ga hinan mutum sai in mutu saboda baya ta gyaru. To ina daga ciki, wallahi tallahi ina daga cikin duk abin da aka ce za a cire ni a samu abu ingantacce. Sai me kuma? Sai me kuma? Sai me?
To shehi, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu. Allah ƙara lafiya, Allah ya maimaita mana baɗi.
To addu'a ta da kai, ka gode Allah. Allah ya sanya ka cikin masu hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma inda na faɗa maka kai an ce udu ila sabili rabbika bil hikmati. Wallahi kalmar da zaka faɗa da za ta yi sai ta daidaici tawa. Da ka sa, da ka haska, da ka ce to bayan Allah, magana ta gaskiya manyan sun tafi, amma mu ga abin da muka ji manya suna faɗa. Allah ya saka da alheri. Allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Allahumma ij'alna minhum. Shikenan. Madalla.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, duk a nan wannan abin ya kawo ƙarshe cikin ikon Allah da muka saurari jawabi daga bakin babban jagora na wannan gari mai albarka, Fadilatu Sheikh Yahaya Ma'aruf. Allah Ubangiji ya ƙara man lafiya.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya a inda ake karɓar saka.
Amin. Amin, amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya maimaita mana. Shikenan, ina zakirai.